Dangane da muƙabalan da aka gabatar a yau, da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da ya kawo mu wannan rana wacce kowanne a musulmi ma har da waɗanda ba musulmi ba ita suke jira su ga yadda za ta kaya dangane da abin da ake zargin babban malami Malam Lawan Shu'aib Turayum, Allah ya ƙara masa lafiya, su ga yadda za ta kasance da shi. Kamar yadda masu sharri suka yi sharri, masu ƙage suka yi ƙage cewa ya yi ɓatanci ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan su gani hakan ne koko ba hakan ba ne. To cikin yardar Allah, kamar yadda a farko na faɗa, muke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana gaskiya ta bayyana. Kamar yadda muka sha faɗa, muka sha maimaitawa, Malam Lawan ba muna kare shi ba ne kurin saboda Malam Lawan shi ɗan izala ne, tafiyar mu ɗaya. Muna kare shi saboda mu ma aƙidan mu ce mu ci mutunci, ko kuma aƙidan mu ce mu taɓa janibi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai ɓatanci. Duk da duk masu hankali, masu ilimi sun san cewa abin da muka yi a abin nan da ya faru a yau, dama ko za a yi shekarar 100 ba a yi muƙabala ba, in an yi abin da zai faru kenan. Duk da dai a muƙabala ɗin, muƙabalan ta yi kyau, a duk da waɗanda suke 'yan bidi'a, waɗanda dama ba za a yi musu gwaninta ba, waɗanda dama su ko da daga gurin hukuncin a rataya aka yanke wa Malam aka je aka rataye shi, to 'yan bidi'a fa buƙatar su bata biya ba. Ina son mutane su sani, domin inda daga gurin an rataye Malam, to abin da 'yan bidi'a za su ce, sai su ce to saurawa ne, shi ma ya ce ya yadda. Domin su yanzu buƙatar su ba za ta biya ba sai sun ga duk wani wanda yake dan ahalin sunna, wanda yake rabuwa da sunna, wanda yake rabuwa da izala, sai sun ga bayansa. To ran da suka wayi gari suka ga bayansa, suka ga wanda ya rage daga yan bid'a sai mushrikai, to sannan hankalinsu zai kwanta. Amma matuƙar ko da Malam Lawan a yau gwamnati za ta yanke masa hukuncin kisa, wallahi dan bid'a sai ya ce saurawa ne cikin malaman sunna, sai sun gaba malaman sunna buƙatar su za ta biya. Shi yasa da hauragiyar da suke yi da ihun da yan bid'a suke suna cewa ba a yi wa nasu adalci ba ko wani abu mai kama da wannan da suke faɗa, ai ya kamata a ce ɗaliban Abdul Jabbaru tun daga kan muƙabalar da aka yi da Malam Lawan yau, inda a ce su masu hankali da tunani ne, inda a ce suna jin kunyar maganar da suke faɗa, ya kamata daga yau masu rufe baki. Abin da ya sa na faɗi haka, malaminku, ko in ce malamin su fa, da aka zo filin muƙabala bayan lokaci da aka bashi, bayan shi da kansa ya kira, ya sha kira, ya shirya, ya gama shiryawa, kai har ma shiri in akwai gaba da shiri malamin ku sai da ya shirya. Amma ko da aka kirawo shi, littafi ɗaya idan malamin ku ya buɗe, muna son ku kawo mana bidiyo wanda yake mu in ba mu kula ba ba mu gani ba, wanda malamin ku ranar muƙabalan nan ya buɗe littafi guda ɗaya. Amma da aka bashi lokaci, aka ce an bashi minti 10, yayi taga taga ma ya gwada buɗe littafin, ko da minti 10 za ta ƙare bai gama buɗe littafin ba, ya ce to ai bai gama buɗe littafin ba ma minti 10 ta ƙare, bai gwada haka ba. Amma cikin yardar Allah da ƙwarin gwiwa da Allah subhanahu wataala ya ba Malam Lawan, duk sanda aka yi magana ƙoƙari yake ma ya buɗe littafi, shine ma yake cewa bara ya buɗe. To wannan shi zai nuna muku cewa bambancin malaminmu da naku. Namu ya buɗe littafi ya yi bayani kan abin da ake zargin sa, naku ba, naku bai buɗe ba. Shi yasa saboda haka a kaddara a misali a ce abin da naku yayi shi namu yayi, a misali kun ga namu ya buɗe littafi ya kare kansa, amma naku ya kare kansa, naku bai iya kare kansa ba. Saboda haka da wannan nake jan hankalin yan ahlus sunna, kar su damu da duk abin da yan bid'a za su faɗa, kar ma kuma yi musu da martani, saboda ɓata lokacin ku za ku. Dan su a aqidar su ba za su taɓa huta ba sai sun ga ɗan ahlus sunna ba ko ɗaya a duniya, ko duk sun mutu. In sun ga ba ɗan ahlus sunna ko ɗaya, to sannan za su huta. In sun ga daga yan bid'a sai mushrikai irin su. Sannan yan ahlus sunna a ƙarshe, kamar yadda dama ya kamata in fara magana akan kuma a farko ɗin. A ƙarshe, yana da kyau mu sani cewa wannan nasara ɗin da aka samu, a ko in ce farkon nasara da muka ga cewa alamunta ya bullo, to lallai ku sani, musamman 'yan ahalus sunan da na ga sun fara kuri waɗansu Wannan ba abun kuri bane ba, domin abun a karan fari ne yanzu a ji cewa tukunna bakunanmu duk sun cika da addu'ar da nuna godiyarmu ta musamman ga Allah, da nuna ba ƙarfinmu ba ne, ƙarfin Allah ne. Domin yadda irin shirin da aka yi mana akan wannan muƙabula ɗin, ko ta ina ba ɓangaren da waɗanda Malam Lawan in dai yana da dabi da su, babu ɓangaren da ba su shirya Malam Lawan target akan wannan muƙabula ba, wallahi babu ɓangaren. Amma cikin yardar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala lallai ya nuna musu cewa Allah addininsa ne, kuma ya alƙawarin zai kare addininsa, kuma gashi ya kare shi. Saboda haka kuma kar 'yan ahli sunna su yi tsammani cewa daga wannan 'yan bid'a da makiya sunna cikin 'yan siyasa sun ƙyale 'yan ahli sunna, ba za su ƙyale ba. A'a, daga wannan sharrin, daga wannan target ɗin, to za su hari target ɗin gaba wanda ya fi wannan muni. Saboda haka sai an yi taka tsantsan, kuma sai an bi a hankali. Wannan shine yar karamar nasihan da nake mana. Sannan lallai duk masu yin kuri cikin 'yan ahli sunna, kuri ba namu bane, domin har yanzu tukunna ba a je ƙarshen faɗan ba, ba a je ƙarshen kes ɗin ba, a an fara ne tukunna. Saboda haka da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya a wannan abun da aka yi, duk waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa abun nan an yi shi cikin lallami da lumana, abun nan an yi shi ya tafi successful, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya taimake mu, Allah ya kuma ya ƙara kawo mana agaji, Allah subhanahu wata'ala kuma ya taimake mu, ya ɗora mu akan maƙiyanmu. Kuma sannan a ƙarshe, dangane da kalaman da Daurawa ya, waɗansu suna taɓata ransu akan kalaman Daurawa. Ai duk wanda ya saurari kalaman Daurawa dama ya san ya kamata ka gane abubuwan da Daurawa ɗin nan ya faɗa, to abinda kamar abinda zai faru a muƙabalan ne ma kamar haka Daurawa ya bada labari. Dan ni ina jin kalaman Daurawa na gane cewa okay, to wannan abinda Daurawa yake faɗan nan shine zai faru a muƙabalan. Dan ko da Malam Lawan ya kare kansa da hujjoji, to na yi imani sai an wa Malam Lawan faɗa. Dalili, saboda ka koma ka saurari bidiyo ko ka saurari maganganun Malam Ibrahim Aminu Daurawa wanda yi shi kuma a matsayinsa na wanda yana tare da gwamnati, dole irin waɗannan kalaman zai yi. Duk aƙidar ka in dai ka rabu da gwamnati, irin kalaman da Daurawa ya ɗin nan sai ka yi irinsu. Shine za ka cika gwamnati burinta, shine gwamnati za ta ga cewa eh, kai ɗin na daban ne, kuma kai ɗin lalle ka bi hanyar da haka ya kamata kai. Saboda haka wasu kalamai ba waɗannan ba, kar wani ya tsammanin cewa zai ji Daura malamin Daura ya faɗe su, ba za ka ji ba. Saboda haka kaga kamar Daurawa ya yi highlighting ne, kamar ya bada labarin abin da zai faru ne. Kuma duka abubuwan da suka faru a gurin muƙabulan nan, koma kamar yadda na faɗa ka saurari abin da Daura ya faɗa, za ka ga duka baki da baki sun faru gaba ɗayansu. Dama abu biyu ne dama ya fi mai da hankali Daurawa a kai: ko dai mutum ya kare kansa gurin ƙarfin hujja, to ya yi furi, ko kuma ya kare kansa gurin ƙarfin hujja ɗin, sai dai wajen bayyana waɗansu kalamai bai yi ladabi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu Daurawa ya maimaita su, ya ta faɗa su a waccan maganar, kuma abin da ya faru kenan.